Za ka yi register, za ka yi selecting country. Na ɓangaren N Nigeria, za ka zaɓi email. Idan ka zaɓi email, za ka zaɓi continue. Bayan ka zaɓi continue, promoted code za ka saka 2131611. Za ka danna next step. Idan ka je next step, za ka ce get verification. Za a turo maka email 4 digit ta, za a turo maka code ta email ɗinka 4 digit. Za ka danna wajen sai ka yi verifying. Ya ake verifying a wajen nan? Za ka ja wannan abin ka mai da shi daidai inuwarsa, ka saita shi daidai da inuwarsa. Wannan bai yi ba, za ka kuma ka janyo ka saita shi daidai da inuwarsa. In ka saita shi daidai da inuwarsa ya yi, sun tura mana da email, sai ka zaɓi password. Misali mu ce misali H0987654321, H0987654321. Sai ka koma email ɗin, code ɗin da suka turo maka sai ka saka. Idan ka saka code ɗin, yawanci za ka gan shi guda huɗu ne yake zuwa. Za mu jira mu ga code ɗin ya zo. Kamar yadda kuke gani, ga code ɗin nan sun turo. Bayan ka saka, sai ka danna complete. Kana danna complete, shikenan. Password ɗin ba daidai ba ne ba, ɗaya ya bambanta da ɗaya, bari mu gyara. Dole ne password ya zama iri ɗaya da nan da nan. Sai mu danna complete. Password ɗin nan ya zo iri ɗaya da na nan. Idan ya zamana ya bambanta, ba zai yiwu ba. Sai mu danna complete. Bayan mun danna complete, register successful, zai shigar da mu dashboard. Ga yadda app ɗin yake. To bayan ya shigar da mu, me ya kamata mu yi? Sai mu zo profile nan wajen, profile nan za mu taɓa. Idan muka taɓa profile, ga shi nan, za mu zo nan wajen security authentication, my profile. Kun gane? Sai mu taɓa wajen, sai mu zo nan mobile phone number or email verification, nan bank statement, nan proof of identity. To kawai inda za ka shiga nan za ka shiga duka, zai zamana za ka cike gaba ɗaya nan har nan da nan wajen in ka gama. Misali, ka ga kamar nan gashi sun kamo muku email ɗin da aka yi amfani da shi. To abin da ya rage a nan, za mu saka real name ɗinmu, ma'ana full name. Za a saka phone number a nan, sannan za a saka a wannan lambobin ID card. ID card ɗin nan zai zama international passport ne, ko wani ID card, ko driver license, Ko wani ID card dai recognition irin wanda ake saka a wannan. Misali, idan kana da NIN number, NIN number na slip ɗinka na a national ID card, shi za ka saka a nan. International passport ɗinka, lambobin international passport ɗinka, shi za ka saka a nan. Haka na driver license ɗinka da sauransu. Misali, mu ce real name, sai mu ce phone number. Misali, sai mu ce bari mu ga, bari a sa wata phone number daban. Duk abin da za ka saka ya zamana cewa daidai ne kuma gaskiya ne. Kada ka sa number wayar da ba naka ba ko wani abu makamancin haka. Wannan account ɗin na iyalina ne. To, bayan mutum ya gama cikewa kamar haka, real name mutum ya saka, complete phone number mutum ya saka, email already mutum akwai, ID number mutum ya saka, bank account mutum ya saka, bank name mutum ya saka. Misali, mun ce Opay branch, misali Kano Zoo Road mutum, to sai ya submitting. Nan za ka yi submitting bayan ka gama cike wannan bayanan. Wannan shine kamar verifying. Idan ba ka yi wannan ba, ba zai yiwu ka iya funding ɗin account ɗinka ba, ko kai investing ko wani abu makamancin haka, ko kai trading ko abun nan. Dole sai ka yi submitting wannan, kuma baya ɗaukar lokaci. Za su duba, wani lokacin baya wuce ma minti 15 zuwa minti 30 ko awa 1. Sai ka yi submit. Bayan ka yi submitting, zai zamana za su duba. Idan har sun yi accepting ɗin wannan ɗin naka, komai normal, za ka ga nan ya zama green. Nan wajen ɗin za ka ga ya zama green. To, idan ya zama green, to daga shi shi kenan. Wannan bidiyon shine yadda ake rijista, sannan kuma ake a wannan ɗin verifying na profile ɗin mutum, ma'ana mutum zai yi kamar updating na information ɗinsa da makamantansu. Fatan kun ji daɗin bidiyon. To, daga nan kuma a nan gaba za mu zo mu yi ya ake tsarin investing ɗin, ya ake saka kuɗi, ya ake cirewa, ya ake withdrawal, ya ake shiga ɓangaren AI, ma'ana artificial intelligence robot ɗin kenan, wanda zai dinga maka trading duk wata yana wannan ɗin, ya ake sharing ɗin referral link da makamantansu. Sannan kuma idan ka yi referral ɗin mutum, nawa ake samu, ya tsarin yake, da duk dai wasu bayanai dai. Komai da ake yi a wannan app ɗin, komai sai mun nuna shi daki-daki insha Allahu rabbi. Kada ku manta me wannan sunan channel ɗin tamu, Jami'ar Crypto Forex Hausa da Mujahid Sunusi Pilot. Sannan kuma a duk wasu abubuwa da suka shafi online, bayan mun gama wannan, akwai wasu ɓangarorin hanyar samun kuɗin za mu nuna muku. Ku yi mana subscribing a YouTube ɗinmu mai suna Jami'ar Crypto Forex Hausa na Mujahid Sunusi Pilot. Sannan ku dinga bibiyar mu, kuma kuna sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki, sannan ku dinga liking. Madalla.